Assalamu alaikum. Dan Allah dan Annabi, Fatima, ki fito ki yi magana. Zagin da na Maryam sharri ne. Kawai abin social media ne, abin TikTok ne. Kowa ya san TikTok kuma kowa ya san yadda TikTok yake. Ina neman alfarmaki Fatima, ba dan halina ba, dan halin dan darajar ma'aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki fito ki magana. In za a kai ni gidan yari ne saboda ke. Dan Allah dan Annabi ki nemi Maryam, ko nawa take so ki taimaka min, ban da hali ban da su, ki taimaka min ki biya. Dan Allah Fatima. Fatima, dan Allah dan martabar ma'aiki ki taimake ni, ki taimaki rayuwar da nake ciki. Idan har baki shiga man ba Fatima, kin goyon man baya Fatima, babu wanda zai shiga man kuma babu wanda zai taimake ni. Kin sani na zazzage ta, kin sani na cici mata zarafi, na ci mata zarafi. Na yadda dan Allah dan Annabi ki nemi Maryam sulhu ku daidaita. Dan Allah abin da take so ki taimaka min a cikin arzikin da Allah ya maki, ki fidda ni cikin halin da nake ciki. Dan Allah dan Annabi. Dan Allah dan Annabi.
Assalamu alaikum jama'a. Kun ga wannan magana nake gaya muku nan, faɗa tsakanin Sarah Love da Maryam K Dabo, wato maman Jawar kenan. Ga shi da abin ta kai ta dawo. Ita yanzu Sarah Love da kanta da bakinta zana cewa sharri ne kawai ta mata, ƙazafi ne ta mata, kawai sharri ne kawai irin na 'yan TikTok. To duk abin da ba za ka faɗa ba a rayuwanka, duk abin da ba za ka faɗa alkhairi ba, to ka yi shiru da shi. To yanzu wannan abin da menene ya kama? Ga bidiyon ta ana ta yawo da ita, abun kunya. Ye? Dan Allah dan Annabi ina so zan yi kira ga maman Jawar. Na nemi lambar ta ban samu ba. Amma Allah na tura mata sako, muna kyautata zato zuwa nan dare za ta buɗe wannan saƙon. Duk yadda muka yi ta zan zo muku da wannan saƙon, gaya muku ga yadda muka yi da maman Jawar, wato Maryam K Dabo kenan. Insha Allah. Sannan kuma in ma ban samu lambar ta ba, zan bi ko da tanin Hadiza Koko, dan na ga take wannan posting din da abubuwan da yake faruwa din. Ita Maryam ba ta posting wannan, ita asalin da take wanda take ɗauko wannan information din, Hadiza Koko take ɗauko wannan information din take saka shi a TikTok. To dan Allah dan Annabi roƙon da nake nema a wajenki, tunda wannan barwa idan mutum ya ma ƙarya kuma ƙazafi, menene za ka yi ya zo ƙaryata kansa, ko kuma menene za ka masa ya zo faɗi gaskiya? Kin riga kin yi, kin kai ta wajen hukuma akan da bakin da take faɗa a wajen hukuma take cewa wallahi wallahi ƙarya ta yi. To ki sa a saki wannan barwa Allah. Dan Allah dan Annabi, in kina yi wa Allah da Annabi, dan manzon Allah, dan ya Rasulullah, ki sa a saki wannan bayarwa Allah. Ko yanzu kika bar ta, wallahi ta ji kunya, wallahi kuma ba za ta iya wasan ba. Wasan ya fi ƙarfinta. Tunda ke ina so ma ki sani, wannan da ke kallanta ma ba ta ma komai, ba ta da ma masoya wanda za su je su taimake ta a wurin. Yanzu bidiyo take tana ba da haƙuri a zuwa fitar da ita. Ki fita daga harkanta, ko me za ta faɗa miki, ki fita daga harkanta. Ki riga kin bi ƙarfinta kawai. Abin da ke so ki gane kenan. Kuma hakan ba shi da dukan ku musulmai ne. Dan manzon Allah, dan Allah da Annabi ku zauna lafiya. Banda faɗa, banda tashin hankali. Sarah Love, Sarah Love, ku zauna lafiya dan Allah. Maryam K Dabo, ke ba yarinya bace. Yanzu haka nan fa kwanakin bayan ban manta ba, kamar kin aure da yarki ta cikin, kin aure da ita. To ka gani kuma a ce zo kina faɗa da waɗansu, kuma ke da auren ki ma. Dan Allah nan ku bari. Yawwa, bisalam.
Take ciki, don Allah ki taimaka mata, ki tausaya mata don Allah dan Annabi. Ke kin kasa ta wanga abu saboda kina azzaluma, kin ci amanarta, kin sa ta kuka da hawayenta, kin sa ta ci zarafin matan mutane. Yanzu kin ga halin da take ciki, yanzu gidan yari za a wucewa da ita. Jama'a masu cewa in daina posting ɗin Saratu Station na yana iya ja maka yana matsala. Idan kuka duba waya na ta ansa, da ta anshi waya na, ku duba ku ga kyamarar gaba ce ita ta yi magana. Duk bidiyon da kun ga na posta, ita ta umarce ni akan don Allah dan Annabi in taimaka mata in yi posting saboda a ga halin da take ciki. Ni a rayuwata ban da rayuwar da zan walakanta Ɗan uwana musulmi wai ko in ci zarafi ne saboda abu ya same shi na ƙaddarori waɗanda shi ya sa kanshi duk da Allah ya ƙaddara mishi su. Amma ku ƙara dubawa da kyau ku gani, kyamarar gaba ne ta ɗauka ta yi magana a kanta saboda halin da take ciki. Ba wai na ɗauka don in ci zarafinta ko na ji daɗi ba, ni kaina na tausaya mata wallahi.